Me za mu gane a nan? Abinda za mu gane a wannan ayat cewan ashe saɓani shin yana gwada cewan dan ina wani fahimta kana wani fahimta ba za mu yi saɓani ba? La, za mu saɓa. Ina ɗariƙa, kana izala, kana shi'a, kana ɗan ba ruwanmu, ko ma dai wace aƙida kake, in dai kana ƙarƙashin tutar la ilaha illallah, wannan baya gwada ba za mu yi saɓani ba. Za mu yi saɓani, amma wannan saɓanin shi yake gwada kuma dole ya zama kai kana kan gaskiya ba sharaɗi ba ne. To abin da ake so a cikin saɓanin, kaga Allah sai ya ce fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaq. Ko da saɓanin za a yi, ya zama na Allah kasa a zuciyanka, ikhlasi kasa, gaskiya kake nema. Amma in ka yi saɓani don ka cizguna wa wani, ka ɓata wa wani, wani mushriki ne, wani ɗan bid'a ne, wani mu yanka shi, wani mu yi kaza, to kaga baka nemi gaskiya ba, Allah ba zai shiryar da kai ba. Na farko ya zamana ko da saɓanin kake yi da mutane, ya zamana Allah ka sa a gaban ka, dan Allah kake yi, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala insha Allah zai shiryar da kai bi iznihi, da izininsa. Dan shiriya da ake gani abu ne mai ƙwarin gaske. Mutum ijtihadin ka baya baka shiriya matuƙar Allah bai shirye ka ba. Yau mutane sun ɗauka kawai su shiryayyu ne, a daidai kake, a karmaka Allah, ba haka al'amarin yake ba. Shiriya abu ne mai tsada. In Allah bai baka ba, to sai kai ta budin budima ka ɗauka kana shiriya, amma kuma a ɓace kake. Shiriya duk yanda ka ganta, Allah yana ƙayyade ta, ƙayyada bil ma'zuniyyal ilahiyya. Allah yana ƙayyade ta da izini na Allah. Sai yasa ma zaka ga yana cewa summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati, sai ce bi iznillah. Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Allah sai ya kasa bayi gida uku. Faminhum, daga cikin bayina waɗanda suke da alqur'ani, waɗanda aka ba su alqur'anin, waɗanda suke kan shiriya, Allah ya ce zalimun li nafsihi, akwai wanda ya zalunci kansa, azzalimi ne, ya san abin da yake ba daidai ba. Wa minhum muqtasidun, akwai dan taba kiɗi taba karatu, yau a sha shagali, gobe kuma a je masallaci, haka dai a je gidan raje, shi dai kullun yana dan hada. Amma Allah sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, akwai kuma wanda suke yan sawun gaba gaba malam, ko yaushe su ne. Amma Allah sai ya ce bi iznillah, su ma sai tare da izinin Allah za su samu. Ashe a nan ne ya kamata mu dinga tausayawa al'umma. Za mu lura cewa dan mutum yana bata ba shi yake gwada cewan batan nan da yake kai zai mutu a kai ba, ko kuma shi dan wuta ne. La, gashi alqur'ani ya faɗa zalimun li nafsi, saboda a ƙarshe a wani aya ma yana faɗa jannati adnin yadkhulunaha, dukkan su da zalimun li nafsihi din da muktasidun din da sabiqun bil khairati din duk yan aljanna ne. Da haka al'umman manzon Allah kaf din su in Allah yadda duka yan aljanna ne. Kai dan aljanna ne, iyayenka yan aljanna ne, yan uwanka yan aljanna ne, ni ma dan aljanna ne, iyayena yan aljanna ne, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da haka haka ya kamata mu dinga ta'amuli da irin wannan ayoyi. Allah yake cewa wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ubangiji shi yake shiryar da wanda duk ya ga dama zuwa hanya wato hanya madaidaici. Sai ce fal ummatul islamiyya, in an ce al'umma na musulunci, hiya al'ummatu allati amanat bi jami'il anbiya'i. In an ce al'umma musulmai, su ne wanda suka yi imani bi jami'il anbiya'i, wanda suka yi imani da dukkan annabawa, war rusuli, da dukkan manzannai, wa bi jami'i kutubihim, suka yi imani da dukkan littattafansu. Yawwa, falam tufarriq baina ahadin minhum, ba al'ummar da za ta rabe ta ce mun yadda da wannan annabi, ba mu yadda da wannan annabi ba. Yace fahiyal mumassila haqqan li jami'il umami, al'ummar da ta yadda da dukkan annabawa ita ce al'ummar da take wakiltan cewan ita ce wato dukkan al'ummatai. Qala ta'ala, Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Amanar rasulu, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani bima unzila ilaihi, da abin da Allah ya saukar mai da alqur'ani, min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, haka mu'minai sahabban annabi da al'umman annabi, mu kenan dukkan mu mun yi imani da manzanni gaba ɗaya. Kullun amana billahi, wannan ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da dukkanin manzannin Allah. Yau da zaka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo ka ce amma ban yadda da Annabi Musa ba, sunanka arne. Ko ka ce ban yadda da annabi Isa ba, sunanka arne. Dole sai ka yi imani da dukkan annabawa, wa rusulihi, da dukkan annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
Ba mu ware wani ɗaya a cikin annabawa mu ce ba mu yadda da shi ba. Wa qalu, su ne al'umman wanda suke nagartattun al'umma wanda suka ce sami'ina, mun ji, wa da'ana, mun yi biyayya Ubangiji, gufranaka rabbana, to Ubangiji gafararka muke nema, wa ilaikal masir, kuma makoma tana gare ka ne. Yace wa hiya fi ijma'iha, al'umman manzon Allah yanji Sharif ya ce fi ijma'iha, a cikin ijma'inta abin da al'umman manzon Allah suka taru suka yi ijma'i. Amma an ce ijma'iha a nan, abin da al'umma suka taru suka yi ijma'i, ba ana nufin hamaji samaji da ni da irinka da sauransu ba, ana nufin manyan malamai mujtahidu ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abin da malamai mujtahidai na al'umma manzo Allah suka yi ijtihadi a kansa. To waɗannan idan malamai sun yi ijtima'i akan wani abu, ya ce ijma'i akan wani abu, ma'asumatun, wannan al'ummar ta zamanto ijma'in su ya zamanto ma'asuma. Al'umman annabi su taru su yi ijma'i akan wani abu, to a lokacin da suka taru suka yi ijma'i akan wannan abun, al'umman manzo Allah masumai ne. Yace wa yalzamu kullu muslim ihtirama majtama'at alaihi, kuma ya wajaba ya zama dole ga kowane musulmi ya girmama abin da al'umman manzo Allah suka yi ijma'i akan sa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, wanda duk ya daga wa annabi kara, annabi ya ce ayi, ya ce ba za a yi ba, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ga shiriya ya bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sannan kuma ya kauce wa hanyar musulmai, ya ce shi ba zai bi yanda yan uwansa musulmi suka bi ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, sai mu riskar da shi ga abin da ya riskar wa kansa da shi, mu jibinta shi ga abin da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannam, wa nuslihi jahannam afwan, sai mu sannan kuma mu sa shi a wutan jahannama, Allah ya tsare. Wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Suratul nisa, wannan aya ta zuwa suratul nisa. To ala ayi halin insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ina ga wannan shine a nan yanda za mu dakata a cikin wannan littafi. Almuhim, saƙon da wannan ayoyi na alkur'ani, kamar yadda kuka ji ayoyi ne ga sunan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, haka aka yi ta jero su. Saƙon da yake nuna mana cewa abu na farko shine in an ce musulmai ba ana nufin al'umman manzan Allah kaɗai su ne musulmai ba, a annabawan da suka gabata al'ummansu su ma musulmai ne. Saƙo na biyu yana gwada mana cewa addinin Allah ƙwaya ɗaya ne, inna dina inda Allahil islam, tunda Allah ya fara turo annaba.